Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Kannywood a yau, tare da ni mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar har kullum, kamar yadda kuka sani, shirin Kannywood a yau shiri ne da ke kawo muku hirarraki tsakanin mu, watan gidan talabijin ɗin Tozali, da jarumai, mawaƙa, kai duk wani mai ruwa da tsaki a harkar nan ta Kannywood. Haka zalika mukan yi sharhi akan duk wani mai ruwa da tsaki a harkar nan na Kannywood. Masu kallon mu, a yau dai muna da babban bako, amma kafin mu gabatar muku da wannan babban bakon namu, bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu.
Za mu fara haska muku shiri mai dogon zango mai suna Hattara Zawarawa a cikin shirinmu na Ina Mafita da ke zuwa muku kowane ranar Asabar da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Kar ku bari a baku labari. Shirin Kannywood muke yanzu.
Masu kallon barkanmu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ce dai muna da wani babban bako, amma bana son faɗi sunan shi da kaina, ka ce waƙa a bakin mai shi ta tafi daɗi. To barkanka da zuwa.
To, Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar ku sani, Ali Usaini nake. So amma ta ɓangaren waƙa, kamar yadda kowa ya sani, shine Ali Fiya Fiya nake, ko ka ce mai corona.
Oh, ba haɗa su ake yi ba.
To.
Ila a ce Ali Fiya Fiya ko a ce mai corona.
Dukka sunana ne.
To ni cewa dai Ali Fiya Fiya mai corona.
Eh, to ai akan haɗawa haka.
Haka. To masha Allah, kafin da mu je ga tarihin rayuwanka, wannan sunan gaskiya na tabbata ba ni kaɗai yake ɗaukewa hankali ba.
To.
Don abin ya haɗu guda biyu ne.
To.
Ga fiya fiya.
Gaskiya.
Maganin kashe kwari ake cewa, ga kuma corona. So nake dalla dalla ka fara faɗa mana me yasa ake kiranka da fiya fiya tukuna kafin mu kai ga mu corona.
To gaskiya na ji daɗin wannan tambayar da kika yi mun, saboda shi wannan suna mai corona, sorry, Ali Fiya Fiya da kika maganan fiya fiya, wata waƙa ce da na yi ta baya baya baya. Zan iya cewa na waƙa ita ce kusan farkon waƙa ta da na yi. Fiya fiyan ba ni ba ne. Kin san kamar kowane mawaƙi zaki ya ce wani a ce masa sai kayi zaki, sai kayi giwa, sai kayi wane ne. So yawwa, kowa da lakaninsa, kamar mu mawaƙa haka.
Kowa akwai lakanin da ake sa, eh.
So shine wannan, ni kuma sai na fidda karin waƙar Ali Fiya Fiya. So idan kina ma buƙatar, zan iya miki ma karin waƙar ki jiya aka yi sunan ya fito.
Gaskiya ina buƙata, saboda ina so in san menene ma ya haɗa fiya fiya a wannan waƙar, da wa kake yi, me yasa ka kawo wannan karin haka?
To ita wannan waƙar gwamnan Jigawa newa a lokacin yana neman tazarci, Sule Lamido kenan. So na yi waƙar nan, karin waƙar in ban manta ba.
Tsohon gwamnan Jigawa kenan.
Eh, tsohon gwamnan Jigawa ba. Shine zaki ji fiya fiya kai shakwari baban sifati na gaishe ka gwani na Jigawa kudu ba babu irin sako babu kamar sa gwani na du'a'i zamma ta zarce insha Allah za ka yi gwani na. To kin ji gun da aka fiya fiya.
Kaga har na fara taka tabawa. Ok, to ba shi gwamnan, tsohon gwamna aka fara kira fiya fiya ba, amma sai aka dawo da shi kansa.
So da ne waƙar, sai kuma mutane suka juya mun sunan. Kowa in za a ce Ali Alwa, ha Ali Fiya Fiya mana. Wasu sun fara abun kamar da gatse ne, sai kuma abun ya kamu karbuwa. So da na ga mutane kuma ba a kiran Alin ma fiya fiyan ake kira, sai ni ma mai da sunan na fiya fiyan kawai insha Allah. To kin ji asalin sunan fiya fiya.
To shi kuma mai corona fa?
To matsala kenan. Ita ne corona. To duba da yanayin lokacin da muka shiga na corona, in kika duba na san ke ma dai a lokacin nan kin shiga wani yanayi.
Kowa ya shiga yanayi, amma mu da yake muna aiki har lokacin.
To, Eh, hatta dan da yake ciki ya san an shiga wani yanayi, ba mu da muke waje ba.
Gaskiya corona dan kar Allah ya bari.
To, a lokacin mu mawaka, kin san shi mawaki kullum ko bacci yake, in dai ya dan farka lissafinsa akan waƙa ne, me zai kirkiro wanda zai ja hankalin mutane a bishi. So a lokacin sai na ga a sauran mawakanmu na Kano, na Najeriya, na ina ne, kowa Allah raba mu da corona, Allah bala'i, Allah tubali, Allah laifin mu muka yi, Allah su kowa dai haka. Sai na ce to ni bari juya wannan magana, in na juya wannan kalmar za ta bani kenan ni ina so, tunda su ba sa so ne, ni ta na juya sunan zai bani ina so. Sai na ce to, sai a lokacin ina da wata budurwa ina santa. Kin san lokacin a corona ana tunanin kowa ma mutuwa zai yi, na san ke ma kin yi tunanin haka.
Ƙarshen duniya ta zo. Kwana ɗaya ina salati da
To kin gani an koma ga Allah na dole. To duba da haka Sai nake tunanin yarinyar nan ina son ta, idan corona nan ta zo kanta kenan, ita ma in ta kamu za ta mutu ta banni kenan, kuma an yi mata A'a, a tunani na za ta riga mutuwa.
Kai ma ba za ka mutu ba ne? Yanzu kallon ka kalli son kai, wai budurwa yake da ita amma ya ce za ta riga shi mutuwa.
Lissafin da nake, ya za a in na rabu da ita, kin gane? Sai na ce to yanzu idan yarinyar nan ta riga da rasuwa ta tafi ta banni, ya za a yi ne? Gane yau iyayenta alƙawarin zan aure ta. So tun da ku alƙawarin soyayya tamu ta gaske ne, duk halin da ta shiga alƙawari ɗaya ne, ai bai kamata in guje ta ba. Ke mace ce, kin san ya ciwon ya mace. So sai na ga to yarinyar nan tun da dai a zin, sai na ma juya labarin ma corona ta kama ta.
La ilaha illallah.
To shine asalin amshin mai corona. Ni fa mai corona zan aura, kin gane? Saboda me? Na ma bata corona, saboda a tunani na ma kowa ma zai kamu. To kin ji asalin kaɗan daga cikin corona.
Ya aka kai baka ba kanka corona ba, amma ka ɗauki corona ka ba 'yar baiwar Allah.
To duba da abin da ya sa ayin bala'i ya faru ya same ka, ko wani abin farin ciki ya same ka, za ga kowa wani wanda ka fi so shi kake fara kawowa. Don zaki ga sometime wani abun ba in ya faru, zaki ga wani kafin ya kawo iyayensa ya kawo masoyiyarsa.
Amma ai corona ba abun alfahari ba.
To ai ba abun alfahari bane, amma a tunanin mu ai za ta zo kan kowa.
Wannan bane. To Allah kawo
Ya za a yi ni na rabu da yarinyar nan in corona ta kama ta? Sai na duba alkawari, sai na ce mata to ko ta kamu da corona ni ina santa, sai na aure ta.
Ah, masha Allah.
To kin ji dalilin mai corona.
To ka dai aure ta dai.
Mun dai warki.
To ya ga ban gane ba, masu kallon mu na tabbata kuma za ku so ku gane ko Aliyu mai corona ya auro asalin mai corona. Ka aure ta?
A ba ba, amma dai za a yi, amma zaki da ke za a je bikin.
A insha Allah kam.
Yawwa.
A gaskiya kan baka auro mai corona nan ba gaskiya.
Duk da dai an ce kin san ka kamun nan ka warki za ka dawo, za ta dawo, amma dai har insha Allah har za a yi auren nan kan ta dawo.
To Allah ya nuna mana.
Shi ne bayani.
To Aliyu mai corona, ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin tarihin rayuwanka?
To so ni dai asali dai Ali Fiya Fiya mai corona, wanda kamar yadda kuka sani ni haifaffen jihar Jigawa ne, Kiyawa Local Government. So na yi karatu na a Gombe, a anguwar Idi. Na yi primary ina, secondary ina a wata makaranta da ake kira vocational a Gombe. So daga bisani na dawo nan Abuja.
Ka dai girma a Gombe kenan dai a taƙaice.
Na girma a Gombe, yawwa. Daga nan bisani na dawo Abuja, na ci gaba da kasuwanci na, business ɗina haka a nan Abuja kenan, insha Allah.
To ya aka yi ka faɗa harkan waƙa ne?
Eh, ina da ra'ayin abin tun kafin ma in fara, tun ina da yaro, tun ina karatu ina da ra'ayin abin, amma a lissafi na da ya zan iya waƙa ba zai yiwu ba, ba wani ba ni da idea, amma ina da ra'ayin abin, na sa raina da abin. So da na dawo nan garin sai na samu wani ana kiran shi Abdul. So shi ba ya koya mun bane, shi yana so ya waƙar Hausa ne amma bai jin Hausan. Sai wata ran muka je muka zauna da shi a ɗaki, sai yake cewa ai zai ke kawo abin da Turanci, wani zai kawo da Hausa, sai in ke gyara masa ya ainihin Hausar take. So duba da haka sai in ga yanayin yadda yake tsara baiti, dango baiti, in ce okay, da haka suke ake yin waƙa. Sai na ce to shikenan, na gama nuna masa, in ya kawo kalma ba ta ba da Hausa zan canza masa daga farko. Na ce kai na ma iya wannan insha Allah.
Kawai shiga studio kai ma ka fara waƙa.
So ban na dai gaya mashi dai ina rubuta waƙa, yake dariya, yake tunanin kamar ba zan iya ba. So ganin haka yasa ban ma nuna mara waƙar ba sai da na gama na ce rakanin studio, dan ina ga a lokacin in ba studio yin kiɗa na Turanci haka a nan Abuja ma sai dai Suleja, sai dai Kaduna. Kaduna ma muka je aikin da farko, dan nan dukka ma Abujan a lokacin ba wani studio za a ce standard haka ne ana waƙar Hausa kamar yanzu.
Ganin kanka kawai kai ka fara waƙa, kuma da yawa ina jin mawaka na cewa waƙa baiwa ce. Ka yarda dai kana da baiwa, amma baka san yadda zaka fara amfani da ita ba ko ka sarrafa ta kamar yadda ka faɗa.
Sarrafa.
Ko haka ne magana take?
Ban san ina da biyar waƙar ba sai da na shiga studio, saboda a lokacin da na fara waƙar ni ban san ana yin a ce wai a waƙa akwai wani baiti dango, akwai wani salo da za ka yi ba. Kawai ni jefo ta nake ta yi kawai, sai daga baya na fara fahimtar wannan.
To wannan waƙa ta Fiya Fiya da kace kai wa tsohon gwamnan Jigawa shine na farko da ka fara yi?
Ita ce ta farko, kuma ita ce ta ban wannan suna.
Insha amma sha Allahu baka yi wani kaɗan. Ka san aka ce mutum ya fara wani abu baya, zaka ga ya dan samu matsala, ya dan bai kware ba, ya ƙara yi ya kuma yi kafin daga nan ya ƙarasa gogewa. Duk da cewa baiwa ce, amma dole sai ka yi aiki akan wannan baiwar zai iya zama perfect, ya zama daidai haka yadda kake so. Wannan kan baka samu wannan ba.
Gaskiya ba wani mawaƙi da zai ce kawai waƙa ta farko ma ta yi daɗi yadda ya kamata.
Saboda zaki ga duk yawanci mawaƙan in za ku da musu waƙa su ta farko ma sukan ije ta ne dan tarihi.
Haka ne.
Amma waye dan tafi burge su ba ne, tafi burge su maybe kalaman da suka sa ne, ko kuma sun tafi burge su saboda ita ce sillar fara waƙar su. Amma duk waƙan farko akan samu matsala ta yanayin gogiyar muryanka da abin ɗinka. So amma duk da haka ni gaskiya na sami, alhamdulillah, na samu sauƙin da na fara aiki. Tun da na fara yi mutane suna yabawa gaskiya, alhamdulillah.
Ka girma a jihar Gombe ka ce, kuma na san dai a jihar Gombe ana irin majalisi na karatun Alkur'ani da sauransu, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu.
Gaskiya. Gaskiya.
Zaka kuma yawanci mawaka na cewa daga nan suka fara. Kai baka taba yin irin wannan zaman majalisi kana yaro ba?
Har na bar makarantar nan ban ko alamun ɗau bairo in ce zan rubuta waƙa ko zan gwada zuwa studio, gaskiya ban fara ba sai da na zo Abuja insha Allah. Shi yasa har gobe nake alfahari da nan garin.
Ah, to masha Allah.
Alhamdulillah.
Aliyu, kana irin shiga fina-finai na Kannywood koko a iya waƙar kawai ka tsaya?
Eh, kin san ainihin waƙan da na fara yi ba comedy ba ne, waƙa ne sun fita aure, ta soyayya, ta siyasa. So daga bisani sai 'yan fim ɗin ma suka fara jawo ni yawanci, suka fara sani haka a fina-finansu, ba ma dai ba wai haka standard ba. Shooting a jefo ni can, a jefo ni can, ba wai ainihin wannan ba.
Irin jefi jefi aka jefa.
So sai na fi riƙewa waƙan. So bayan ina yin waƙoƙin soyayya, wasu ma haskan har aka kai wasu suna ɗan saya su hau. So sai na koma comedy, duba da yanayin in kika duba al'adar mu da ke faruwa, kowa in zai waƙa zai ce ta soyayya, soyayya. So comedy din mutane suna son nishaɗi.
Ya fi jan ra'ayin mutane.
Yawwa, ya fi jan hankali saboda mutane suna buƙatar nishaɗi, sai muka koma ɓangaren comedy. So
Ni da na ganka ma a waƙar kamun kamar tare da siya mu baba, ni na rantse ma kai dan Jos ne. Saboda ni kallon da nike maka kenan. Ka saje da su kana abubuwan ban dariya da sauransu. To ko wannan comedy in za a iya ce a jininka yake a cikin duk, ba kasafai ba ne kake ganin tun lokacin da Ibro ya rasu, Allah ya ji rai, ba kasafai kake ganin mutum na waƙa da comedy ba, an fi yin fim din comedy, amma abin dariya ka zauna kana sauraron baiti kuma yana baka dariya.
Gaskiya.
Ta ya kuke yi ne?
To aikin san shi kamar yadda kika yi magana cewa kin zata dan Jos ne ni, da yawa har gobe masu kira na a waya sukan ɗauka cewa dan Jos ne ni, sakamakon yanayin comedy din da ke faruwa ya an fi yin shi a Jos, tunda ainihin Sambisa Sambisa ne zaka an ce Jos ne, kamfanin 3SP ne. So hakan da yawa mutane suna kira na su ce ya Jos ma. So amma ni ainihi gaskiya an kaga mun haɗu da su ko sun zo ko na je ko kuma a wani state haka, amma ni ainihin gun da zaka fi saurin samu na shine Abuja insha Allah.
Wani waƙa ka fi so a cikin waƙoƙinka? Na san zaka ce ka fi son dukansu, amma tabbas
To ai sai ki bari in zaɓa.
Na san ka ne.
To ya zaki ce?
Ɗan ƙaramin hiran nan da na yi da kai zaka ce ai duka na fi so.
To.
Wanne ne ka fi so a
Tsaya, to ai bai kamata ki ce in ce dukka ba, ai ko ina zuwa yanzu tsaya.
Na san za haka zaka faɗa. Masu kallon mu za ku yarda da ni.
Ni ma ku yadda, a ni ma su yadda da ni, ni ma ku yadda da ni.
Za ka ce.
Abin da ke faruwa shine ai ko 'ya'ya ka haifa in dai sun kai guda 10 sai ka ga waye ya fi burge ka saboda hali.
Kwarai ma kuwa.
To haka mu ma waƙa take.
Ko a cikin kayan da kake sa akwai wanda kake bala'in so a
To kin gani na baki lissafi wanda zai fi miki sauƙin ganewa. So ba dukka ba ne, amma nakan duba wace ce sila aka sanni.
To wanne ne silan da aka san ka kuma ka fi so?
Yawwa, to kin ga gaskiya a waƙar da aka fi sanin Ali Fiya Fiya ita ce wannan mai corona din insha Allah.
To masu kallon mu, bari dai mu je hutun rabin lokaci.
To ba matsala.
Ban sallame ka ba har zan sallamo masu kallon mu. Masu kallon mu, kuna sauraron hira ne tsakanin da Ali Fiya Fiya mai corona, sunan da har yau yana ban mamaki. To za mu je hutun ɗan rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, amma a cikin wannan hirar hutun za mu kawo muku wannan waƙan ne na mai corona, waƙan sa da ya yi. Ku sha kallo lafiya.
Ni mai corona ki gane ni, mai sanki ne, karki wani tsokaci. In dai baki canza ba, ba za na canza ba duk dogon zamani. Ƙaunar ki na sanya ni a zuciya kuma ta yi mani magani.
Nayi na yi ka ƙyale ni, corona ka san ba ta da magani. Bai in ban canza ba, ba za ka canza ba, to za ka sha wuya. Ƙaunar ka ban ɗauka ba, ban
Corona nake so, ba wani ka'in da na'in, ba wani ce kuce. Nayi na yi ki gane ni me san ki da gaske ne ko sai na haukace.
Hauka ai ka daɗe a cikin ta tun daga fari ka haukace. In ba zararre ba waye zai ce zai zo gona zance.
Ke cuta ba mutuwa ba ce, ko kin manta ne kika karkace. Allah ya jarabcan ni fa da san ki, waɗansu su ce na sangarci.
A'a, kai fa ka sa kanka, ba Allah bane, corona ba ta da magani. Eh, ni halin al'umma ban gane shi, hakan na ban mamaki. Sai ka jefa kanka a haɗari sannan ka ce Allah zai maka aiki. Kai ga mata a cikin gari ka ƙi kana baiwa kanka aiki. Ka ce sai mai corona, lallai dole ka sha mamaki.
Ni kawai fa ki yarda ki yarje a zo gidanku in ba da sadaki. Allah sa fa gidanku babu kare domin kar ya jiƙa mini aiki. Kwanaki ya ciji mai gadin gidanmu, har yanzu muna neman magani. Ki ni fa gidanmu da na kawo ki zancen nan tuni an gama. Ina ta binki da kalmar so, daga na yi batu sai ki ce sai an jima. Hakan yana ɓata mun saboda ke fa ni fa nake yin azama.
A'a, kai baka gane nufi na ba, bana so na saka ka husuma. Ni ina da corona baka da shi, wai ta yaya zai yi mu zama? Ka sani ko numfashi na in har kashe ka to ka kama.
Na yarda in kama aji a haɗa mai da ke dan na samu sukuni.
Eh, ni fa damuna da kake yi hakan ya sa na manta corona.
Aha, to kin ga na samu lada ko iya haka ai sai ki auna. Ni fa in kika bar ni kin fi koronar illa to a wajena.
Malam, ka fice daga asibitin nan tun kafin fa na zauna.
Dan Allah taɓa ni na kamo a sama mun goni ma na zauna. Ni kawai nake kallon ki ko da corona ta zama ajalina.
Duniya da abin mamaki, ni kan tuntuni ka dame ni. Ga mutane suna kallon mu suna nuna kawai ka ɗauka. Wai ta yaya ma ka shigo nan ko tashi kai kamar hankaka?
Baki sanni ba ne ai, na ga abin kamar wasa kika ɗauka. Doki likitan ne na cuso kai wai ni zai tare ɗan iska. Gahi can na bar shi a kwance a ne masa fifita ya ji iska.
Kai shi ne ke mini magani kullum da safe idan na farka. Na shiga uku na lalace, gashi ya kashe mai mini magani.
Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Gaskiya kan waƙa mai corona nan. Ya kake dariya ne? Kai ya ka ba kanka dariya.
To ai dama kin san in kai wani abun sai daga bayan ka kunna kana kalla sai ka ga abun ya burge ka.
Gaskiya kam akwai ban dariya.
Wallahi.
To amma akwai tambayoyin da zan maka a musamman akan waƙoƙinka, ba wannan mai corona iya kaɗai ba, har da wani waƙan ɗan dambe da kai da mai ciki. Amma ba yanzu zan tambaye ka ba, sai mun ɗan gama kwararo wannan tambayoyin da muke da su da
Sai masu kalla sun kalla kenan. To yi kenan.
Duk za mu kawo masu kallon mu dama.
To masha Allah.
To masha Allah, duk abin da ka saka kanka, Aliyu, akwai ƙalubale da yawa.
Eh, gaskiya.
Na tabbata ka haɗu da abubuwa da dama da wasu su baka haushi, wasu ma har su sa ka yi kuka. Ko za ka iya ɗan faɗa mana ɗan ƙalubale da ka shiga daga fara ka waƙa zuwa yanzu?
To alhamdulillah, kin san ita wannan harkar dama ba ma iya harkar waƙa ba ko fim. Duk wata harka in dai akwai nasara a ciki, to akwai wannan matsalar. Duk wata harka ko kasuwa kake yi, in dai da nasara zaka fuskanci wannan kalubalen. So kamar kalubalen da in samu ta harkar waƙa kaɗan kalilan ne. Saboda lokacin da na fara yi da aka kai wa ma'aifana cewar ga Ali ya fara abu kaza da kaza, zai zama dan iska, zai lalace, zai saki tarbiyya da abin da
Tun ka san koma aka ce Kannywood, sai kiga an fara cewa rashin tarbiyya.
Yawwa, so something haka ana ta cikin a kai. Sai na ce a'a, da magana ta je sai suka kira ni, sai na je muka zauna, na ce a'a, ita abin da ya sa na koma nan harkar ba komai ba ne ya sa, duba da yanayin shi ita rayuwa, akwai ta duk wata hanya da zaka iya samun lada. Wasu wa'azi suke yi, so zaki ga sometimes wasu ba sa jin wa'azi amma suna jin waƙa.
Ana ji a waƙa za ka ga sun ɗauka.
Yawwa. So wani abun muka aika mutane sako ta waƙar, zaki ji sun bi, kuma dalilin wani abun sun gyara halin su, ƙarshe ma mun samu lada. So hakan yasa na nuna musu haka, ce to in dai haka ne dai in dai riki kan na yi abin da ya saba wa addini ko batsa ko wani abu ko ashar. So irin haka ne zan kika duba duk ayyuka na, ba za ki ji da aka ce an yi batsa ko ashar ba.
Kai, zallan da yawanci da na duba zallan comedy ne, zallan abin dariya ne.
Haka comedy ne, nishaɗi ne, Yawwa. So hakan ne yasa tun daga nasa ƙara mun ƙwarin gwiwa kuma nake ci gaba da ƙoƙari. So kin ga ta ɓangaren ma'aifa na, alhamdulillah gaskiya.
To ta ɓangaren ayyukan ita kanta, wani ka ji aka an disappointed ɗinka, wannan ya bata maka rai, duk babu?
Ha, wannan ba zai yiwu a ce babu ba, tunda za ki ga wasu ma fans ne za a kira ni. Akwai wanda ya taɓa kira na ya ce fiya fiya ne, na ce fiya fiya ne, tun tsire da ya ce shege. Wani kuma ya kira ni ya ce a kawai Kawai da ya ce shege shi ne.
Haka zai iya ce kashe wayar shi.
So wani kuma ya kira ni ya ce Ibro ne, na ce a'a ba ya lamba Ibro ka kira, ya ce a'a, ai an ce fiya fiya dan Ibro ne. Na ce dan Ibro kuma? Na ce to, saka ce in ce ni ba dan Ibro ba ne. A ai an ce mun dan Ibro ne, musu muke so ka raba mana. Sai na ce to na raba muku, so ni ba dan Ibro ba ne. To ki haka irin wannan zaki ga wasu ma suka kira ka yaban ka za su yi, wasu zagin ka za su yi, amma duk cikin yabo ne. Wasu kuma direct za su ga. Akwai wanda ya taɓa magana a Facebook yake gaya min cewar ina fara girman kai, ina na je da zan fara girman kai. So kuma hakan ba wai girman kai ba ne, dole in baka san mutum ba dole ka yi taka tsantsan da shi. Yanzu Yawwa, a lokacin da ya mun wannan magana na bashi haƙuri bai yarda ba, sai na mashi short screen din WhatsApp ɗina, sai in tura masa ya ga saƙonni.
Su kuma sai su ɗauke shi a matsayin girman
A lokacin na ga wajen saƙonni 2000 da wani abu ne na mutane ban buɗe ba. Sai na ce a cikin wani 2000 da wani abu akwai naka, akwai wanda ya sun kai sati kafin naka ya zo. A ka'ida na yi adalcin fara duba naka kafin duba nasu.
Gaskiya.
Kai ka kanka hukunci da neman hakan nan, shi da kansa ya zo ci kai haƙuri, yanayin aikin da to zaki ga yawanci
Ka san abin da mutane ba su ganewa da shi, kowa suna ganin kamar in kai musu sun maka magana baka ansa ba, kamar su kaɗai nan kuma kuna fama da jama'a da yawa.
kamar su kaɗai ne. Kawai walakanci ne. To ba iya haka to haka ne abin. To shine zaki ga wasu za a ce wannan ne ya fara girman kai, ya fara mai, amma kuma kafin kai wa mutum irin wannan abin ka san cewar gafa ba kai kadai ba ne, irin ka nawa ne suka yi masa wani a wannan lokacin. So hakan ne za ga wasu na cewa muna da girman kai ko muna walakanta mutane, kuma duk ba haka ba ne, yanayin aiki ne. Dole in aka ce ka zama mai jama'a sai dai ka haƙuri.
To tabbas akwai abubuwa inda muka ce ƙalubale, in kamar wani abin an bata maka rai ko kana tunanin kai wannan waƙar kamar takura ce, bacin rai yayi yawa da sauransu, me ke kara maka ƙarfin gwiwa domin ci gaba da wannan harkar?
Kamar Yau a lokacin ne zaka tabbatar ka samu nasara a wani gun. In yau aka ce nan zagin ka akai, to ka kaddara can fa zaban ka ake. Su ni kuma abin da ɗauka a rayuwa cewa duk wanda an ce ba a maganarsa ko ba a zage shi ba, to gaskiya bai kai wani ba. In dai har ka kai wani sai an maka ka samu wannan abun. Duk wanda ga an damu da shi, to akwai wani matsauni da ya taka. Kuma haƙuri shine yafi komai. Dan ni har gobe in zaka zo gaba na ka dube ni ka zagen, zan baka haƙuri. In dai abun ba wai ya zo da renin wayo ne karara ba. Duk da dai kin san mutane kowa da irinsa, ba a iya musu.
Haka ne, haka ne. To wasu nasarori ne ka samu, wasu nasarori ka samu a wannan harkar?
Insha Allah.
Za ka iya faɗa mana masu kallon mu nasarorin da kake so mu samu, ba lallai na dukiya ko da abu ba, a'a, na jama'a da sauransu gabaki ɗaya.
To. So gaskiya alhamdulillah nasarori an samu da yawa, wanda dai wasu ma na manta, wasu kuma suna kaina, kamar duba da yanayin mu kan harkar waƙa da sauran Mutanen da muke tare da su sun ma sun ƙara min ƙwarin gwiwa, kamar su MC Odman da zaki ga da sauransu haka, wanda sun ɗaga ni har na kai wani mataki wanda cewar suna yabona ko ba sa ƙyashi, ba sa nuna cewa a'a, yau fa ni ake gani ba su ba, ko me kuma za a yi da su. So hakan yasa zaki ga sun kan samun ƙwarin gwiwa a wajen su. Kuma yin hakan yasa dukka wasu wanda in san ina tare da su tun da ban ya da su ba, gaskiya muna zaman lafiya da su.
A to, masha Allah, haka ake so dama ai. Menene burinka nan gaba, kamar nan a ce kamar Allah ya bamu da rai nan da kamar shekaru 5 zuwa 6?
Zan zama Buhari.
Menene kake sa a rai? An ka zan Buhari, ni na warke. Masu kallon mu, yana zaune celebrity a gaba na haka, ina jin daɗi. Ai ya zama Buhari ba zai manta da Maryamu ba.
A so kin ce me yake buri zan zama shugaban ƙasar Najeriya.
A to, masha Allah, ya tabbatar kuma ya sa shi
Kin ga dan tiyani dan tiyani mu da na ɗan dogon bakin nan zai ciki. Tun da dama ina da masu cewa ba zan yi kiba ba, kin ga yake ga na cika kujeran nan.
Sai a ga ka cika kujera kafin ka shigo nan studio din ka kasa shiga.
Yawwa, sai ana cewa to ga biya biya zai shigo.
Haka kam.
To kin gani.
Sai an yi menene, an kawo menene ake cewa.
Sai a yi abin da to haka abin yake. A insha Allah ina da burin zama, duk da dai alhamdulillah kana naka Allah na nasa. Haka rayuwa take.
Haka ne.
To amma dai burina shine Allah ya ƙara miƙa mu gaba, mu taka tsauni da muke tunanin ba za mu kai ba insha Allah. Kuma in dai Allah ya sa har mun kai haka, to mu ma kamar yadda ba a walakanta mu ba, ma Allah da ba za mu walakanta wasu ba insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabi. Bayan sana'ar waƙa, kana wasu sana'o'i daban ko sana'ar waƙar kawai kake yi?
Gaskiya ne, ina ai ta waƙa, in aka ce kai wa sana'ar waƙa kake, baka wata harka da matsala, ba gunda zaka je, ko da kana da idea abun sai ka hada da sana'a, saboda sana'ar nan ita ta kawo ni garin nan. Yanzu haka da kika kira ni nan daga shago na nake. Sai da na Sai da na kira yaro na ajiye, daga nan na taho.
Me kake saidawa?
Eh, ina sai da kaya haka na sawa, ina kuma haɗa kwastin ƙananan kaya, manyan kaya in zaka yi bidiyo, kuma ina da shago na standard kaya haka nake sai da dai insha Allah.
To masha Allah, Allah ya kawo ya ƙaro kasuwa.
Amin summa amin.
To masha Allahu, akwai ko saƙonni da kake so ka ba masu kallon mu a yanzu haka akan wasu waƙoƙinka ko kuma wani abu da kaga ya kamata ka faɗa masu kallon namu?
To ni saƙon da zan fara badawa, ko in ce abin da zan fara gaya wa masu kallo shine kamar YouTube ɗin da nake amfani da shi, Alifiya Fiya TV. Wasu zaki ga akan samun fake, wasu sai ce sun yi searching ɗina sun ga a Alifiya Fiya, wasu wani fiya, wannan fiya ba ni kaɗai bane, yawanci akwai Indiya da Turawa, amma na Alifiya Fiya TV yake.
Ni ina ji abin da na gani kenan da na duba na ga fiyafan.
Ai ke ma ina ga kamar ko corona ce ta kama ki ne.
Mura ce nike yi. Ko da la ila.
Au, To,
Mura da corona, a'a, to ba da ni bace. Masu kallon mu da corona kafin ka sa a zo a garkame ni.
To ni kin san yanzu tunda na riga ta zama jinin mu, muna son mai corona.
A'a, ba da ni ba.
Tun da kina abin da, to kin san muna son sanyi.
A masu kallon mu zai hada da dai a barkwancin da yi shi ku ya da Allah ya haƙuri.
To Kina abin da tun da kina dan to corona ne, kin ga na samu ƙari ki.
A'a, ba da ni ba.
Mun samu ƙari a tozali, alhamdulillah.
Allah ya kare. To muna jin ka, sako ga wasu.
To saƙon da zan bayar mutane, duk mai nema na zai iya chatting ina kamar Instagram da Facebook da YouTube haka, Alifiya Fiya TV duka. A Instagram ina amfani da Alifiya Fiya mai corona, shi kuma Facebook Alifiya Ali mai corona, Instagram ne kuma Alifiya Fiya mai corona, sai YouTube dina Alifiya Fiya TV. So a nan da zaka dinga ganin wasanni na da sauran videos ina na comedy da sauransu insha Allah.
To akan waƙoƙin ka fa, akwai waƙoƙi biyu da na so in maka magana akan su. Zan muke game da bayanin mai ciki.
Karki ce mai ciki a
Da kuma ɗaya.
Dan dambe.
Yawwa shi.
To ita wannan mai cikin shege labari ne kirkirarre. Da ni da abokin
Masu kallon ku ina ta dariya saboda na haɗu da mai barkwanci da ku gafarce ni.
da Ni da abokin aiki na ya mu ba angon Sambisa.
Shi wannan ɗan Jos ne dama.
Dan Jos ne da masu standard, wannan abokin aiki na ne. So zaki ga ita yarinyar ciki shege ta yi, to shine dai muna bibiyan za ta ne mana walakanci, sai kuma ta je ta jawo abin kunya, mu kuma mu ma muka da mata da walakancin ta. So amma insha Allah mai cikin shege wani ya fita tudin man Allah da yana nan zai fita kwanan nan.
Fi sabilillah, yadda kuke tsara karin waƙa ya zama na abin dariya, abin na ɗaure min kai. Yawanci in ina tafiya gida kuna na buɗe FM haka, ina yawan jin waƙoƙinku, yadda kuke Saka waƙar cikin barkwanci da in kina sauraron baitin dole abin ya baki dariya, abin na yana matuƙar ban mamaki ya ake haɗa wannan zance cikin waƙa.
To Kin san ai ita idea haka take, sai ka haifi ɗa a cikin kama ga yayi abin da kai in aka ce aka zaune da kai aka ce kai ba zai yiwu ba. So gaskiya mu ma duk irin wannan abin mun waye kanmu ne a cikin sa. Haka yanzu in kika ce kamar in miki waƙa ta waƙa haka ma ta ba ta barkwanci ba, ina iya yin delay, amma kice miki waƙa barkwanci a guje kamar ruwa haka zaki ga na kawo ta.
Ai yanzu nan kafin dai mu dawo zaka mu tozali, za mu je mu ji waƙan ka na mai cikin nan za mu kalla yanzu.
Tozali.
Ko ba komai masu kallon zan nuna muku wannan waƙar duk ku tabbatar da abin da ake cewa. Sai kuma in mun dawo mu mai tambayoyi akan waƙar ɗan dambe, akan abubuwan da shi kuma ya kunsa. Daga nan za ka yi mana ɗan waƙan barkwanci akan tozali.
To yi kenan.
To masu kallon ku kalli wannan waƙar.
Bakar kibiya ba zagayya fiya fiya kashe kwari, shagon Abbas ne ya fito, ina mazajen damba. Bakar kibiya ba zagayya fiya fiya kashe kwari, shagon Abbas ne ya fito, ina mazajen damba. Bakar kibiya ba zagayya fiya fiya ba ni tsoro, shagon Abbas ni ne nan ina langa-langa bulan ƙarfe kada mai ado da zarci. Ku bar ganin siriri allura ƙarfe ta gani zuwa ɗaya zaki dole maza su yi ai an buga da kai an barka, shagon Abbas a taƙaice. Kowa ya zaburo bar shi ya zo magan shi macece. Ina mazan ga zaki fiya fiya ɗan dambe. Ahaha. Dakata ilu ban kiɗan kalangun taushi, ni na kau da shagon mada a gaban ka ya sha kashi. Horo ko sai da ruwa ma ya farfaɗo yayi laushi. Ga tsayi ga faɗi Ebola ya sha naushi. Ba hagon yan sanda Mai Takwasara da kyarfa ya sha. Ba hagon sanin Kurna da ya ji hannu a nan ya bar dambe. Ba sani ba sabo ka buge shagon sarki, shagon Alinuhu ya yi kar, shi ma shagon Adamu Zango a gabana ya yi kar. Sunusu Oscar shagon ka an riga an jibgar. Aminu S Bono je ka ɗauki naka yana kar. Abubakar mai shadda shagon ya kwanta.
Ayya ayya ayya, karo da mu ba daɗi wallahi.
Kai to a sha ruwa a koma aiki, babba ya taso. Na san ka baka da tsoro, fiya fiya maza taso. Kai in doke shi mu huta a radi ko ba sa so. Jikin ƙibar banza ce da ya sha hannu zai durƙuso. Mu gan shi kasa a wanwar ka tsallaka ɗan dambe.
Shige shi, shige shi, shige shi, doke shi, yawa, shiga. Ayya ayya ayya, ka taimaka mana, ka jijjiga shi, jijjiga shi, baya motsi ba, baya motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shago, shago ya mutu, shago ya mutu.
Shege ƙarya ta gare bayan gaga irin ta nan, yau dai asirin wata ya tunu.
Mai cikin shege ƙarya ta kare bayan ga irin ta nan, yau ne asirin wata ya tonu.
Ya mu baba ko hakan ba san ka nake ba, alifiya fiya ni na ga kamar ka raina ni.
Kai ya mu baba, yau Kandala ta aikata barna, dubi cikin ta kamar ta haɗiye tandar waina.
Sai da na ce mata in share batuna, gashi abin da ya faru, kaga ko babu ruwana.
Da kai ruwan da kaka ruwan ne baka a gabana.
Wannan ruwa zan yi da ke, kin gama aikata barna.
Kai ne ku bar ni haka.
Wa zai sayi ragon suna?
Za ta yi duka bayani, ai ta san su sarai.
Kai Kandala, faɗa mana cikin waye.
Ni babu ruwana.
Ki faɗa mana kowaye.
Na waje na karfa allura ta tono garma.
Tuni ina ruwana.
Wanda suka yi mini na san su sai har sarki na. Mai anguwa na garin nan ya taɓa jana da rana.
Kina nufin Shehu na Allah?
Ya san kan
Ke wannan faina da kamala.
Ta banza ce a guri.
Ya muka bar tambayar nan, karfa ka ta yi ruwa.
Ke sai mun ji sunan kowa.
Wasu kan za su yi da kowa.
Da Awal eke.
Ɗaya.
Akwai su Aliyu.
Biyu.
Ga Usman Osha. Ru'otman naka.
Hudu.
MH Abuka.
Biyar.
Da Muhammad Sani.
Shida.
Kana ta kirgawa, ai akwai babban su guda ɗaya.
Ke faɗa mana sunan sa ko ɗan waye a garin nan.
Kai ba zan faɗa muku ba, sai dai mu je gaban sarkin nan.
To mu je muwa muka tsoro cikin garin nan namu.
Kai ka kai ya mu baba, fada ta cika ta yi makil.
Salamu alaikum, mai gari, salamu alaikum. Da sallamar mu bako babu sallama a mugu ne.
Anguwa Shehu na Allah, ko ka san fuskan nan?
Kai wannan fiskar fa kamar biri kamar dodo. Ni ban ga ame ba.
Rabo da ganin fuskan nan tun kan yaƙin farko. Tun da ma ka gane ta, za ka yi bayani da farko. Sarai.
Kai fiya fiya bar ni na tuge rawanin sai ya faɗo.
Kai ku sake shi ku bar shi, ai ga babban su gaba ɗaya. Ku zane wannan, shi ma ya taɓa jana da rana. Ku haɗa da wannan da wannan, ga kuma ɗan ƙarami na. In kun gama fa da su, to ga babban su guda ɗaya.
Ki faɗa mana shi kowaye sai ya ci uba ne, ba na tsoron kowa. Ki sani.
Har masara.
Kai kai.
Har masara.
Kai kai.
Har masara.
Kai ki tsaya.
Ke karke min haka, kin ga ina da kamala. Zan miki ragon suna kuma za a yi miki lefe. Na haɗa da yan wasu canji lekokin jiki kalla. Wai mai yake faɗa miki ya mu za fa ka kwala.
Ni an yi shahon nan bai taɓa kaiwa sura ba. Kai mu ba mu gane ba.
Fiya fiya kai kwal ubanka.
Tun da ka zagin yau sai ka girma abin da ka shuka. Sarki.
Cire mini ita, kar ku bari fata fure ta komai. A ciki na kaman zana izaho kujira.
Sardauna Mix.
To masu kallon mu, kun ga dai wannan waƙar mai ciki. Da Allah ka daina sa ni dariya.
Ha, to ai ni ma ai dariya kike bani ai.
To sai kuma waƙar da ɗan dambe, wani saƙonni ne kake tunanin wannan waƙar ya kunsa?
Shi ɗan dambe, kin san duba da yanayin nan kiɗan ramamman nan. A lokacin akwai wanda suka yi min test suka ce ba su taɓa ganin jikin Alifiya biya ba, wasu ce kai wannan in na za ce wannan rama haka, sai nake ga musu su bari ma su tare mu a ɗan dambe sai sun ga yadda zan zage tukun za su ga asalin yadda jiki na yake. So shi ne ƙarfin abin da yasa na ce to wace waƙa ya kamata da mutane wacce za ta kawo zan zage. Sai na a lokacin sai na fara lissafin ya kamata Da ƙirƙiri ɗan dambe, tun da duba da yanayin waƙan dambe duka sauran su 'yan dambe ne suke yi masu jiki. Sai na ga cewa to ni ma ya kamata na ƙirƙiri pattern ɗina daban na dambe. Shine dalilin na ƙirƙiri waƙan, na rera ta da kaina, na ɗauko ya mu ba muka yi aikin da shi. So shine dai kaɗan daga cikin wannan ɗan dambe.
To masha Allah. Ƙarshe da abin da za mu saka, amma bari mu ci gaba da kawo maka tambayoyin mu, duba da cewa lokaci ma ya ɗan fara hararan mu, dole ne mu tattara ina mu nan kusa.
Ya ɗan fara zuwa.
Ko Aliyu Corona na da aure?
To turƙa shi. To shi wannan labari da kika ɗauko abu ne ai a bayyane wanda iya sirri ne.
Auren?
Wanda a ki daina mun wani, ki bari
Muna jin ka ni da masu kallon mu.
ki bari in faɗa a hankali mana.
To.
To wani abu ne sirri ne.
Kawai masu kallon mu ku ji za a muku za wai ƴan matan da ke kallon mu za ku musu 419 ko me?
Kin a'a a'a, to ai kan da ɗan taɓa daraja ta ne farin jini na.
To kana da aure, eh ko a'a?
To a'a, to ai iya da kyau in musu, ki bari ki daina cin baki, ki bari in faɗa miki.
To bismillah. A kan haɗa ni ma a yi waƙa da ni, ba ruwana.
Ya shi Ali Fiya Fiya yana da aure. So ina da aure na, ina da yara na insha Allah.
Masha Allah.
So amma hakan duba da yanayin wasu da yawa gani na suke yaro ɗan ƙarami, ban isa ma aure ba, ban girma ba.
Eh.
So hakan ne yasa suke ganin cewar Ali ma bai da aure. Dan a lokacin da na yi wani posting na sabon aikon da aka yi mun, mutane sun yi comment da yawa, dama kana da aure, dama kana da aure. So hakan ne ban isa ba, ai yaro ne a kin san.
Suna maka kallon baka isa auren ba kenan. Lallai ba. To masha Allahu.
To gaskiya dai ina da aure insha Allah.
To akwai wani tambaya da ya zai tsaya mu, na tabbata masu kallon mu in kun fara kallon wannan shirin zuwa yanzu akwai tambayar da zai tsaya a zuciyarsu. Kai maganan mai corona kuma kace nan kusa za a yi auren. Haka na nufin cewa za a karo ma hajiyar tamu kishiya kenan ko me?
Shi namiji ai mijin mata huɗu ne. Eh.
Masu kallon mu na zuwa mai ido ba san ma me zan ce ba.
Ita me corona amarya za ta zo.
A masha Allahu.
Yauwa, saboda duba irin ku masu sa ido. In ta zo wani ku fara zuwa gida a ce to ga su nan yake musu welcome. Kin ga kowa yake kuma da face mask.
To masha Allahu, Allah ya kawo amarya dai lafiya.
Duk da kin ga kafin a biki mutane su fara ce mun angon mai corona. Kin ga abin ya tabbata kenan.
Eh. To in shi ne mafi alkhairi Allah ya kawo ta.
To amin summa amin.
In ba kuma alkhairi ba ne Allah ya wargaza. To masha Allahu, Aliyu mai corona, wani abinci ka fi so kai a rayuwarka?
To in na faɗa zaki ki kawo min ne?
Ki faɗa mana. Ka sani?
A kin ai kika kalle ni duba da ni ai na fi kyau da tuwo.
To wani miya?
A to miyan kuɓewa mana a.
A masha Allahu.
Yawo ga medicine.
To me ka fi tsana a rayuwa a halayyar mutane?
Gaskiya abin da na fara tsana na farko shine hassada da ƙyashi. Wannan abu ina har gobe ina kira ga masu irin wannan halin da su gane su daina. Duk da dai an ce kusan kowa duk ɗan adam yana da ɗan ayan akan samun sa da irin wannan halin kalilan wasu duk yanda kake dole zaka ji wani abun aka yi wani naka ya samu, zaka ji masu hassada dan abun ya kamar an caka musu mashi. So ni kuma a rayuwata har ga Allah yana tare da kai, so nake in ji an ce ka kai wani matsayi, to zan yi murna ko ba za ka taimake ba, saboda wasu ganin suke in ba za ka taimake su ba to kwara kai ma ka rasa.
To masha Allah, abin da ka fi so ko a halayyar mutane?
To gaskiya abin da nake so na fi so a halayyar mutane, ina son haƙuri, ina son kuma in zauna da mutum mai haƙuri wanda ya san darajar mutum gaskiya.
To masha Allahu. To daga ƙarshe dai, ko na san dai waƙan barkwanci ya zame maka jiki, ko ba ka iya ba, ko za ka iya mana yanzu na bar ma in gyara zamana masu kallon mu.
A'a, ai ni yanzu zan miki waƙar barkwanci ai sai dai kin ga to shikenan, a'a to shikenan, a'a tsaya mana.
A'a. Waƙan barkwanci za ka mana da Tozali. Gidan talabijin ɗin Tozali kake, kuma waƙa za ka mana da waƙa ka haɗa mana da Tozali.
To yanzu abin nufi shi gidan timin Tozali zan musu waƙa, amma sai na fara miki taki.
A'a, abin da nake ta gudu ya faru.
A'a, comedy ne kika ce in miki waƙar comedy ko miki san.
A'a, Tozali. Ai ni Tozali shine ni ce Tozali, ka haɗa kawai.
A'a to tsaya yanzu dai bari in miki taki. To zan to shikenan, to zan wa Tozali, amma ina fa in kin yadda za a yi miki za a yi wa Tozali.
To shi ke na, bismillah.
Ta. Kin san ita waƙan comedy sai an ɗan gyara murya.
Eh, an cancanta kamar ni.
To yanzu a matsayin kina sai da waina ne.
A aha.
A to ai inda ce ke tsaya mana, a'a inda ce.
Maryamu mai kaza. Maryamu mai waina.
To inna mai waina na ga wainan nan za ta yi daɗi ɗan ban ɗaya das inda ina taɓa gobe na dawo.
Ni ce mai waina.
Eh mai waina to kin to waƙar ki kenan.
Ka aje sauƙi tunda ba a kira sunana ba.
Waƙar wa a to bari in ƙara wata.
Bismillah. A'a, ai ba Ba a haka.
Ai da ki zan sa Maryam. To zan sa Maryam mai waina ko shikenan, sai ki san standard taki ce, kuma wani haka za a bugo ta. Kin ga yanzu, no, yanzu karin ya zo min shikenan, kin ga dalilin wannan program ɗin ma na samu waƙa guda standard. Ki tare ni, Zaki ji a'a, zan ji Maryam dai.
Amma dai inda zaka kira. A saboda me?
To ai taki ce ai.
A'a.
To zaki ɗau, zaki biya sai a canza.
Bismillah, sai waƙa.
To.
Yanzu za ka saka mana waƙan Tozali, kai mana waƙan barkwanci kamar yadda ka saba.
Ita waƙan Tozali. Eh, ita waƙa Tozali, idan na yi ce na kirkiro miki ita yanzu, maybe zan miki ita ko kuma zan muku ma ita standard na yi a bidiyon ta a kawo muku.
A'a, yanzu za ka ai za ka mana masu kallon mu haka.
Yanzu kike so ta? To shikenan. Tozali tasha ce ta al'umma, wanda duk wanda za ya kama tashar dole sai ya sha ruwa. In baka sha ruwa ba za ka zaƙe ni fiya fiya a mai waƙa ga ni Tozali na gaishe ku, amma fa ina da corona. To za ku zauna da ni amma ina da corona.
Tsaya.
Eh.
Menene kawo magana sai ka sha ruwa za ka kawo?
Saboda abin da ya sa ita tashar, kamar yanzu zan shigo, kin ga da ku ajiye min ruwa, menene tasha ce ta al'umma, akwai mutane a kai, akwai sauran surutu da labarai, wanda idan yanzu kamar ne yanzu yana ta zuban nan, in ba ina shan ruwa ba, akwai wani gidan tsaya ki ji, ga ruwa na a gefe, ko zan kiya da ko abin nan.
Kuma gashi babu Masu kallon mu.
Akwai, tsaya ki ji mana, ai sai na baki dalilin ruwan da yake ce sai an sha.
Shige su.
Akwai gidan TV da na je, in ne magana ɗaya ma sai ne minti 2, na ce yawwa, Allah ya taimake mu, wannan program din ana magana sosai, sai na magana kaɗan sai in zauna shiru. To amma tun da na zo a Tozali zuba nake ta yi, kin ga ko ai in za ka shiga nan Kiran da nake yi saboda masu duk wanda zai zo Tozali sai ya sha ruwa, shine dalilin wannan karin.
Maryama duk ta sa ka zuba. Saboda sai ya yi zuba.
Sai ya zuba.
To mun gode ƙwarai, Aliyu Fiya Fiya mai Corona.
Insha Allah.
Mun gode da amsa gayyatar mu da kai, da fatan kuma mun neme ka za mu kuma ganin ka.
Ba matsala. Insha Allah.
Ai kai ba ka zama dan Tozali.
Na zama?
Masha Allah.
Na zama dan Tozali.
Shikenan, kana Tozali, ka zama ɗan Tozali.
Kawai akawun zan ajiye, aiki ya samu, aiki biyu kenan, abin ƙaton ofis.
Haka. Nan ma kawai ya ishe ka. Ga AC, ga komai.
Eh, dan AC da AC shi kenan to.
Ta masu kallon mu.
To wannan tana tamu ce, tamu ce.
Masha Allah.
Tozali TV, ku bi mu insha Allah.
Insha Allah, mun gode.
Kuna tare da Alifiya Fiya mai corona, mai mawaƙin barkwancin nan, abokin angon Sambisa, angon mai corona. Na gode.
Mun gode ƙwarai.
Summa.
To masu kallon mu, kun ga dai na ci dariya gaskiya sosai. Kun saurari wannan hira ne mai cike da ban dariya da ɗimbin nishaɗi tare da ni Maryama da kuma Aliyu mai corona, wanda ake cewa Fiya Fiya mai corona. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan shirin na Kano a yau. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, za mu kuma kawo muku wani sabon shiri da kuma sabon jarumi. A madadin gidan talabijin din Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai ni wacce na shirya na gabatar, Maryama Idris, nake cewa mu huta lafiya.
Za mu fara haska muku shiri mai dogon zango mai suna Hattara Zawarawa a cikin shirinmu na Ina Mafita da ke zuwa muku kowane ranar Asabar da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba Da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.